الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na littafin Ruhul Adab na Shehul Islam wa Sa'adatul Anam, wanda muke gabatarwa a wannan kafa ta Madinawa Talabijin. A makon da ya gabata, idan ana biye da mu, muna cikin inda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa mana cewa tariqa mahadul falal war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani, kuma akan shi za mu tashi. Yace tariqa mahadul falal war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani wala dhimu lazim dhi tariqi biza yunalu ribhu bit tahqiqi falasta fi akhadha al tariqi tarbahu illa idha kunta dawaman tasluhu mukamilan shurutahu muqarrara mukabidan adabuhu al mu'tabara. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ita ɗariƙar Tijjaniya, abin da yasa nake muku nasiha da wasiya da shawara mu shige ta, mu karɓe ta, mu dawama a kanta. Yace ɗariƙa mahadul fadal war Ridwan, ɗariƙa ce ta tsintsar fadala Allah da samun yarda Allah. Ussisa, kuma an assasa ta, an mata tushe da foundation a bis sunnati wal furqani. Kamata ya ce bil qur'ani was sunnati, amma saboda lalurar waƙa sai ce bis sunnati, ya fara gabatar da sunna din akan alqur'ani, cewa an gina ta akan alqur'ani da sunna. To shi magana cewa an gina alqur'ani ɗariƙar Tijjani akan alqur'ani da sunna, abin da mai hankali, mai ilimi, mai neman shari'a ya kamata yayi, sai ya tambaye tun me ɗariƙar Tijjaniya, me ake yi a ciki. Abubuwa ne guda uku. Abu na farko, lazumin safe da lazumin marici, sai ka ce ɗaya. Abu na biyu, wazifa 24 hours, ko da safe ko da rana ko da dare, sai ka ce biyu. Abu na uku, zikirin juma'a a mako mako, suka ce uku. To su ma abu uku nan kuma abu uku ake yi: istighfari, salati, hailala. Ba na huɗu. In ku akwai na huɗu to addu'a ce. Amma waɗannan guda uku to su ne guda uku nan. Kuma in ka ɗauki istighfari, ana cewa tahalli, sannan tahalli, sannan tajalli. Ma'ana ka fara yin wanka, ka yi wanki. In ka yi wanka, ka yi wanki, ka cire ƙazanta, sai ka sa kuma riga mai tsada, ka shafa turare, kayan kwalliya, sai shiga fada. Ba ka ta sama fada duniya ma wurin wani mai martaba sarki ko wani mai girma gwamna ko wani mai girma shugaban ƙasa, ba za a ce da ƙazanta. Mutum yana aikin gona ya dawo, ko yana gareji ya dawo kanikanci, ko yana wani aiki ya dawo, ba zai ta sama gidan sarki ba ko gidan wani gwamna, balle fada Allah jalla jalalu. Kuma ba za a ta san fada Allah ba jagora ko shugaba ba, shine manzo Allah. Wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Ba mai zuwa gidan sarki ba ta hannun su sallama su shamaki sarkin dogarai. Ba mai zuwa fadar gwamnati ba ta hannun director protocol, waye waye waye. Haka fadar Allah, to jagoranta, shugabanta, mafi girman wato mai kai mutane zuwa ga Allah shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shine sai ka fara da istighfari, za ka yi wanka kenan, za ka yi tsafta. Bayan ka istighfari an shafe zunubanka, sai a shiga karanta salati. Bayan an gama salati, an samu shi kenan karbuwa wurin manzo Allah, ce to kai daidai, maraba, ya sauke ka, yayi maraba, yayi mara lale, ce to shikenan, ga kaga Ubangijinka, wa inna ila rabbikal muntaha. Sai kama la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa aina malta masani abdi wa jadidi. To a nan istighfari ɗin nan, mutum ko bai karatu da nisa ba, ya karanta idza jaa wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Ku nemi gafar Allah, dama sunan shi ne at-tawwabu, sunan shi ne ar-rahimu. Kuma annabawa suka fi kowa girma da daraja wanda ba sa saba ma Allah, ma'asumai ne, suna istighfari. Cikin su kuwa har da shugaban annaba da manzanni Annabi Muhammadu, yana cewa wa inni la atubu fil yawmi akthara min 70 marratan a riwayar Bukhari, a wata riwaya mi'ata marratan a riwayar Muslim. Cewa ko shi da baya zunubi, bai saban Allah, ya Allah ya ce ya gafarta ma annabi komai da komai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama muka same shi yana istighfari sau 100, ya yi istighfari sau 70 don ya karantar da mu. Da Allah na cewa ya aiko mana shi don mu kwaikwaye shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana mai istighfari. Bayan mun istighfari sai mu yi salati. Allah na cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'ikun Allah suna wa Annabi salati. Allah ce ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Bin umarnin Allah ne ke sa muke salati. Bayan wannan sai mu kuma la ilaha illallah, yana cewa ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira. Shine shi wace usisa bis sunnati wal furqani. Don mai bayanin wannan ne a Qur'ani. To a sunna kuma Annabi na cewa yana tuba ga Allah, yana istighfari sau 70, wata riwaya sau 100. Kaga annabi na istighfari. A salati yana cewa man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alayya ashara sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alayhi mi'a sallallahu alaihi biha alfa. Wata riwaya wa man salla alayya alfan zahamat katifuhu katafi ala babil janna. Yace wanda ya man salati ɗaya Allah zai mai 10, wanda ya man 10 Allah zai mai 100, wanda ya man 100 Allah zai mai 1000, wanda ya man salati 1000 za mu shiga aljanna kafada da kafada. Ga la ilaha illallah, annabi sallallahu alaihi cewa la ilaha illallah ya ce ba ta barin zunubi. A hadisul qudusi Allah ya ce la ilaha illallah ana huwa man qalaha dakhala hisni wa man dakhala hisni amina min iqabi. Yace la ilaha illallah ni ne la ilaha illallah, wanda ya faɗi la ilaha illallah Allah ya ce dakhala hisni, ya shigo birni na, wanda shigo birni na ya amince daga barin azabata. Haka in ka ringa la ilaha illallah la ilaha illallah, shikenan yana cewa duk sadda bawan Allah yake zikirin Allah, Allah ta'ala na zikirin shi. Shi da shi Ibrahim yake cewa dariƙa ce ta da aka yi asasinta akan Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai shi ya ƙara gaba cewa lazimu lazima zid dariqi bidha yunalu rifu bit tahqiqi. Ai mun ce a cikin ɗariƙar Tijaniya ana lazumin safi, ana lazumin mareci, ana wazifa, ana zikirin juma'a. Sai to walazimu lazima zid dariqi, kulzinci laziman wannan ɗariƙa. Da zaran ka zo wurin shekhin ɗariƙa mai izini muttasili zuwa Shehu Tijjani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kama hannunka ya baka izinin karanta wurin Shehu Tijjani da safe da marece da wazifa da zikirin juma'a, ya zama ma dole. Allah yana cewa yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharru mustadira. Kamin ka an saba dole ba ne sai kai wannan adadin kullun, amma daga nan da ka je wurin shehi ya kama hannunka ya baka izini ya zama dole. Ta sho ya ce walazimu lazima zid dariqi. To alzimci laziman wannan dariqa, me lazimanta guda uku nan: lazumi safe da yamma, wazifa sau ɗaya a cikin 24 hours, zikirin juma'a a mako mako. Kaga akwai ibada sabahan wa masa'an, akwai ibada yaumiyan, akwai ibada usbu'iyan. To ɗayan uku ɗin nan kowanne wajibi ne ga mai ɗariƙar Tijaniya. Shi ya ce wala da mu lazimu zai ɗariƙi. To a kiyaye alzimci, ma'anar lazimta dawwama ana yi. Allah yana cewa wa abu da rabbaka hatta ya ce kalaqin, ba a bauta ma Allah na wucin gadi, ba a ma Allah na taɓa kalashi, ana biyan Allah ne har sai an haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai shi ce yana cewa beza yunalu rifu bit haqiqi, da wannan ne ake samun rabauta da tabbas. Ma'ana dukkan ga mutum ya bi Allah ya samu rabauta to ya dawo mai. Ina cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ga masu tsoron Allah yake karɓa. Sai ce to wal aqibatu, ƙarshe mai kyau na ga masu tsoron Allah. Hadisi yana cewa innamal a'malu bil khawatim, ana lura da al'amura ne a bisa ƙarshen su. To da wama ana yi har a mutu shi yake sa a rabauta. Ko musulunci misali, Allah ya kiyaye wal iyadu billah, da mutum zai shekara 100 yana musulunci, sai sauran shekara ɗaya ƙarshen rayuwa sai ya ce ya bari, ya cika ba musulmi ba, duk abin da an kai an dawo banza. To haka na ma ɗariƙa ana so da aka karɓa a rayu ana yi, a dawwama ana yi, a mutu har haɗu da Allah subhanahu wataala. Sai shi ce mukamilan shuruɗahul muqarrara, mukabilan adabuhul mu'tabara, mukammilan shuruɗahu, kana mai cika sharuɗan ɗariƙar Tijaniya al-muqarrara, abin tabbatarwa. Me sharuɗanta? Suna da yawa, amma saboda lokacin bai da yawa, mafi muhimmanci mafi girma daga ciki na farko shine ba za a yi ɗariƙar Tijaniya ɗin nan ba sai an samu izini daga muƙaddame mai cikakken izini. Sharaɗi na biyu, idan ya baka za ka dawo makana yi har mutuwa kamar yadda muka yi bayani. Sharaɗi na uku, idan an shi ɗariƙar Tijjaniya ba a haɗawa da wata, ka ce kana Tijjaniya kana Ƙadiriya, kana Tijjaniya kana Nasiriya ko Naqshbandiya ko Khalwatiya ko Dasuqiya, ko duk ɗariƙun sufaye gaskiya ne, duk ɗariƙun sufaye daidai ne, kuma duk manufarsu Allah. Sai na cewa ibadatu na shatta fa ma'ana ka wahidun wa kullun ila zakal janabi shiru, dukkanin suna nufin ne zuwa ga Allah, amma kuma yadda baka zama kana musulmi kana kirista, haka baka zama kana Tijjaniya kana wata ɗariƙa. Amma sauran ɗariƙu su ya halatta a nasu, ana haɗa wata ɗariƙa tasu da wata, amma ba Tijjaniya ba. Ɗariƙa Tijjaniya, Shehu Tijjaniya na cewa man arafani arafani wahadi, wanda ya sanni ya sani ni ni kaɗai. In za ka yi Tijjaniya falillahi alhamdu za a fara sharuɗa ka karɓa. In ko kana ne sai ka haɗa da wata, babu laifi ka anshi waccan ɗin ba ka Tijjaniya ba. Amma da in ka riƙa Tijjaniya ita kaɗai za ka yi. To kuma bayan wannan sharaɗi ne to a ɗariƙar Tijjaniya za a kiyaye sallah cikin jam'i cikin lokaci da ilimi in akwai Abokan yin jam'i, sai in ba abokan yin jam'i sai ka riƙa kai kaɗai kamin halin abokan jam'i ya same ka. To annan ne suna cikin muhimman sharuɗa, da kuma cewa ba a ziyara wani wali in ba cikin ɗariƙar Tijjaniya yake ba, ziyara ta neman madadi. Amma ziyara ta zumunci, ziyara ta ƴan uwantaka, ko ma wanda bai ɗariƙa sai ka ziyarta, wannan ba hana ba, ko wani bakadire ko wani iri, ko ma bai ɗariƙa, musulmi ɗan uwa zaka ziyarce shi, ayi soyayya, ayi zumunci, ayi alaƙa ta addini. Amma ziyarar istimdadi, ziyara ta tabarruki ba a yi, domin in kana da Shehu Tijjani ba abin da baka da shi, kuma baka buƙatar wani abu a wani wuri, wannan ya wadatar da kai. A karatunmu na gaba insha Allah za mu ɗora. Muna fata Allah ya muna muwafaqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.